Al'umma da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su bisa juyin mulkin da aka yi wa Shugaba Muhammadu Bazoum. Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin, wanda ya share 'yan shekaru yana mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, ya samu tsaiko na juyin mulki daga wasu sojoji da suke tsaron fadar shugaban ƙasan a jiya. Tun wayewar garin jiya 27 ga wata ne dai aka ga waye gari da sojojin sun tare hanyoyin shiga fadar shugaban ƙasar, kuma ba shiga ba fita, inda aka ɗau tsawon lokaci ana turka-turka akan lamarin. Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin dai a halin yanzu za mu iya cewa mai afkuwa ta riga ta afku, don ya riga da ya miƙa mulki ga sojin ƙasar. Sojin ƙasar dai sun zargi Shugaba Muhammadu Bazoum bisa taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, inda sojin suka zargi Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin cewa lallai al'amuran tsaro da sauran gudanarwa da kuma yadda ake salwantar da rayukan ma'aikata da kuma 'yan ƙasa ya yi yawa bisa sakacin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ɗin. A yanzu dai haka jamhuriyar Nijar tana riga ta a yanzu haka jamhuriyar Nijar ta riga da ta kasance a hannun mulkin soji tun waɗansu awanni da suka gabata. Tun da safiyar jiya ne dai ake ta turka-turka da Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin, inda aka nemi ya rattaba hannu akan yarjejeniyar miƙa mulki ga sojin ƙasar. Sai dai Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya ƙi amincewa da wannan yarjejeniya da sojin ƙasar suka nema har tsawon lokaci, inda kuma sai can cikin dare aka tsinkayi tabbatar da juyin mulki a faɗin ƙasar. Sai dai wasu suna ganin cewa tsirarin sojoji ne suka tabbatar da juyin mulki a faɗin ƙasar, don haka ake ganin cewa har kawo yanzu juyin mulkin da ake zaton an yi a jamhuriyar Nijar ɗin bai kama kammaluwa ba, kuma ana tunanin cewa za a samu tsaiko ko na tashin hankali a faɗin ƙasar. Sai dai kafin ayyana tabbatar da juyin mulkin, sojojin ƙasar tare da wasu hukumomin tsaro sun tabbatar da dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar. Hakan ya biyo bayan zanga-zangar da 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fara yi a jiya na tsare Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin, inda al'ummar ƙasar Nijar ɗin suka nuna rashin jin daɗin su bisa yadda aka tsare musu zaɓaɓɓen shugaban ƙasar nasu, wato Muhammadu Bazoum, wanda ya kasance tun bayan zuwansa sun samu sauƙin rayuwa tare da samun gyararraki a wasu fannoni da dama na gudanar da al'amuran yau da kullum na ƙasar. Sojojin Nijar suna ci gaba da samun suka a fannoni daban-daban bisa yadda suka gudanar da shirin coup da kuma juyin mulki a faɗin ƙasar. Sai dai shugabannin ECOWAS sun koka kuma sun nuna rashin goyon bayan su bisa yadda sojojin suka yi coup a faɗin ƙasar. Sai dai al'umma da dama 'yan maƙotar wanda suka kasance maƙota ne ga jamhuriyar Nijar ɗin sun nuna rashin jin daɗin su da yadda aka gudanar da zanga-zanga ga Shugaba Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar ɗin. Don haka ake ganin cewa lallai juyin mulkin zai kawo hatsaniya tare da tsaiko da shiga da fice da kuma wasu al'amura na kuɗin shiga da za su tabbata a ƙasar. Ƙasar Nijar ɗaya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke farfaɗowa tun bayan da aka mulke su, tun bayan da ƙasar Faransa ta mulke su. Sai dai wasu al'umma da dama 'yan ƙasar Nijar da 'yan wasu maƙotan ƙasar suna ganin cewa furucin da Shugaba Muhammadu Bazoum ya yi a baya-baya na cewa lallai zai wofantar da ƙasar Faransi, hakan ne ya jawo mai juyin mulki. Na haka Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya ce Nijar ta kai matakin da ya kamata a ce tana amfani da kuɗin kanta ba kuɗin wata ƙasar ba, sannan kuma ya kamata a ce Nijar tana amfani da yarenta na kanta ba yaren wata ƙasa ba. Don haka Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya yi tsare-tsare tare da tabbatar da cewa lallai Nijar ta yi kuɗin kanta, sannan kuma ta ware yare da za ta dinga amfani da shi. Hakan ne ma ya sa wasu suke ganin cewa tun a wannan lokacin Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya shiga tarkon Turawan Faransa, inda ake ganin cewa su suka kitsa mai wannan juyin mulki. Sai dai al'umma da dama ba su ji daɗin yadda aka gudanar da juyin mulki wa Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ba. Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin dai a halin yanzu yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen da suke da masoya wanda ake ganin suna yin mulki cikin adalci. Tun bayan zuwan Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin dai jamhuriyar Nijar ta samu sauƙin abubuwa na gudanarwa yau da kullum na wanda suka dinga zuwa wa jamhuriyar Nijar ɗin a sauƙaƙe. Shugaba Muhammadu Bazoum yana ci gaba da samun addu'o'i da fatan alkhairi daga wasu ɓangarori daban-daban na sassan duniya da kuma cikin ƙasar Nijar ɗin baki.